A wajen taron, wanda ya samu halartar manya da ƙananan jami'an hukumar masu ci yanzu da kuma waɗanda suka yi ritaya, an ƙara tabbatar da cewa za a inganta rayuwar tsofaffin ma'aikatan ta hanyar tallafa masu, tare kuma da cewa hukumar shige da fice ta amfana da ƙwarewarsu wajen inganta ayyukanta da nufin taimakawa ƙasa. Da yake jawabi bayan kammala taron, shugaban ƙungiyar ta ƙasa, ACG AS Ƙaura mai ritaya, ya jaddada manufar ƙungiyar da alfanunta ga tsofaffin ma'aikata da ma masu aiki a hukumar a yanzu haka.
Da muka ritaya aiki, mun gano cewa akwai yawancinmu suna da matsaloli daban-daban, kuma inda za su je su yi magana a ji su was a problem. So ya zama na muka kawo, muka haɗa, muka ce to bari mu fara ƙungiyar nan so that za mu samu baki ɗaya. Mu nemi in abu ya faru da ɗaya ko members ɗinmu, mu san inda za mu je don mu tabu problem ɗin.
Mun samu zantawa da shugaban ƙungiyar na riƙon ƙwarya reshen jihar Kano, wato Muhammad Maidalla Gama, jim kaɗan bayan miƙa masa shaidar kama aiki, wanda ya bayyana irin ƙoƙarin da za su yi wajen taimakawa tsofaffin ma'aikatan hukumar.
Ina so in tabbatar wa mutane cewa wannan ƙungiyar ta fito ne don tattari irin wahalhalun da mutane suke samuwa da shi idan suka bar aiki. Kusan idan ka ga wanda ya bar aiki bayan shekara ɗaya, biyu ko uku, sai ka ji kamar da bai taɓa aiki ba. Me ya kawo wannan? Yadda ya barin ne aka yi masa wasu abubuwa wanda bai kamata a ci an masa ba, ko kuma albashinsa ma da allowance allowance sai kamata a bashi duk ba a bashi ba, haka ya fita. Shi ko ba yadda zai ya je koma ya magana, tunda a lokacin da zai koma din ai ba ma'aikaci ba ne, wanda aiki ne ya sauka retired kenan, retiree. Saboda haka muna so mu kafa ƙungiyar da za mu je mu kokuwa ne mu nemo 'yanci da haƙoƙin 'yan uwanmu wanda suka daɗe suna suka bar aiki da kuma wanda mu muka sauka kwanan nan.
Daga bisani su ma tsofaffin ma'aikatan hukumar, wato Sanata UK Umar da kuma Hadiza Laraba, sun koka da irin ƙalubalen da tsofaffin ma'aikata ke fuskanta.
To, wallahi abin takaici ne ƙwarai da gaske, domin da yawan mu, ko zan ce da yawan mu gaskiya suna cikin wani hali wanda yake albashin ma da kake bai saka, balle kuma yanzu abin da ake baka a fansho za ga cewa bai kai wani abu ya kawo ba. Ya kamata gwamnati da su sabis su riƙa duba irin wannan, suna taimakawa su 'yan ƙungiya.
Wannan ƙungiya tana da mahimmanci sosai, kuma mun ji daɗin kafuwanta, domin akwai abubuwan da waɗanda suka yi ritaya suke rasawa daga wajen aikinsu. Saboda haka wannan ƙungiya za ta taimaka mana gaba ɗayanmu duk mu samu abin da muke nema. Balle mu a lokacinmu da muka shiga aikin nan duk ba a yi tunanin barin aiki ba. Ana gani shekara 35 shekara ne mai tsawo. Eh, gaskiya yana da tsawo, amma wanda Allah ya kai shi lokacin sai ka ga kaman lokaci bai yi ba.
Abubakar Ismail Kankara, Muhasa TVR.